Barka da zuwa tashar Sunchi TV. An kama Ummi Rahab ta bogi ta damfari ɗan Amerika. Idan wannan ne zuwanka na farko, to ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta yi nasarar cafke wata sananniyar jarumar wasan Hausan nan Ummi Rahab, amma ta bogi. Tun da fari dai wani mazaunin ƙasar Amurka ɗan asalin jihar Kano ne ya shigar da ƙarar tata ga rundunar 'yan sandan Kano ta hannun abokinsa kan cewar sun haɗu da matashiyar da take amfani da sunan Ummi Rahab a shafin sada zumunta na Facebook. A haka a haka har soyayya ta ƙullu a tsakaninsu, wanda matashin ya ƙudiri aniyar angwancewa da jarumar Ummi Rahab. Bayan ɗaukar wasu lokuta yana ta kashe mata maƙudan kuɗaɗe, ya gano cewa ashe dai ba ita ba ce Ummi Rahab ta asali, kawai dai ta zo ne domin ta karɓe masa 'yan canji. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana wa jaridar Nagartacciya cewa daga lokacin da suka samu wannan ƙorafi suka shiga bincike har Allah ya ba su nasarar kamo matashiyar nan aka bar tun ba a je ko ina ba. Matashiyar da aka kama mai suna Nusaiba Yahaya, 'yar shekaru 18 take da kai zaune a unguwar Hotoro, ta tabbatar da cewa haƙiƙa ta buɗe shafin Facebook da sunan Ummi Rahab, wanda hakan ya bata damar yaudarar wancan matashi mazaunin ƙasar Amurka tare da ƙwamushe masa kuɗaɗe. Haka zalika SP Kiyawa ya tabbatar da cewa za su sanar da 'yan jaridar halin da ake ciki da zarar sun kammala bincike a matakin farko, kafin gurfanar da matashiyar gaban kuliya domin girbar abin da ta shuka da hannayenta. Wannan shine ƙarshen labarin namu na yau. Idan wannan ne zuwanka na farko, to ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa domin samun irin waɗannan labarun nishaɗi sinƙi-sinƙi da yawa. Mun gode.